Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Ba tare da ɓata lokaci ba, Sumayya Galadi ta yi zazzafan martani ga Muhammad Lawan Gusau kan hana ta fim. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku labarin cewa Muhammad Lawan Gusau ya aika da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga wata sabuwar jaruma mai tasowa mai suna Sumayya Galadi. Yana mai umarta ta da ita da waɗanda suka saka ta a fim da su gaggauta cire ta, kuma ta daina amfani da kafar sadarwa ta TikTok. A cewar sa, wannan zubar da martabar jihar Zamfara ne da yankin Sokoto da Kebbi, daular Usman bin Fodiyo. A cikin wasiƙar dai ya bayyana cewa Sumayya wani babban mutum ce da ake girmamawa a yankin, wanda ya kasance tsohon ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Shinkafi, kuma ta shigo masana'antar ba da sahalewarsa ba. Kana yi korafin ta yi karatun fannin kiwon lafiya da yake fatan ya amfani 'yan yankin, amma ta zo ta bige da TikTok, inda ya ba su awa 74 su gaggauta dakatar da ita da shirya fim. Ita kuma ta daina TikTok ko ya ɗauki mataki a madadin jihohin da ya ambata yana wakilta. Sai dai da sanyin safiyar yau, Sumayya ba tare da ɓata lokaci ba, ta yi wani saƙon bidiyo ta wallafa a shafinta na TikTok da Instagram na martani ga Muhammad Lawan kan wannan batu. An ce bawa da bakinsa dai ya saidawa ne da shi, bari mu ji ta bakin Sumayya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. So ban so na yi magana akan abin da yake faruwa da nake gani a YouTube. So wani ya zo ya yi magana a kaina cewa wai na daina TikTok, na daina fim. So dai na farko shi ba ubana ba ne ba, na biyu shi ba shi yake ci da ni ba, na uku bai san nauyina ba. Ya zo ya haɗa shirman shi ya yi posting. Da ban so na yi magana akan abin da kai ba saboda bani da wani alaƙa da kai, ko kuma bana son abin da zan ci mutuncin wani babba ko in gaya ma wani babba abin da bai dace ba. So kai dai mutum ne kuma baka da mata, baka da aure, baka da aure. So as in 60 years baka da aure, me matsalar ka da wani? Idan wani yayi wani abin da ba daidai ba, Allah dai halicce mu ya wuta ya aljanna, kabarin ka daban nashi daban. Kai dan Zamfara ne, ka ce kai dan Zamfara ko? To ba ruwanka da sabgata, dan Allah ka ji da kanka in ji da kaina. Babu wanda ya isa ya hana ni TikTok, tunda dai kai ba uban da ya haife ni ba ne ba. Sannan kuma kai baka isa ka hana ni yin fim ba, saboda fim sana'a ce. Ka ce yan fim yan iska ne, suna lalata tarbiyya. Mace nawa ce a gidansu take rayuwa kuma ta lalace? Mutum na kawai dai in kaga mutum yana abinsa, in ba za ka ce Allah ya shirya ba, so kada ka tsine wani akan wani a rayuwarsa. Ka ce as in young egg na age na zo na shiga fim na menene, na ɗau hanyar lalacewa. So in ma lalacewa ni ba ruwanka, ba ruwanka, kai ji da sabga kan in ji da sabgata. Ni ba ni da lokacin wani da zan tsaya in wani ya posting. In mutum so yake yi, ba kotu kake kai mutane ba, ka kai ni ƙarshen duniya. Yawwa, sai a yanke in ji alƙali inda dama ta bashi cewa ya shiga sabgar rayuwar wani. Ko ka gaya mun yau cewa ga wani namiji ka taɓa kama ni da shi a cikin rayuwata, wannan ne zai fi tsaya mun a rai, saboda me? Na san wannan harkar ɓatanci ce. Amma dan ka zo ka ce na shiga fim ko ina yin TikTok, in daina TikTok, kai ba kai kake samun data ba, kai ba kai kake siya mun abin da nake amfani da shi. To akan me zaka zo ka ga wani kafa min shaidu sai ka ce ubana? Ka ce mahaifina bai san na shiga fim ba, to ƙarya ne. Ni Sumayya na ƙaryata cewa duk wanda ya ce mahaifina ko ɗan uwana bai san na shiga fim ba, ƙarya ne. Sannan a ko ina akwai na gari, akwai na banza, kuma ko ina akwai 'yan iska. Don haka mutum in zai fara wa'azi ya fara ta kansa. Abubuwan shi suna da yawa na iskanci. In ka fara ta kanka shine kowa zai sani. Ka fara gyara rayuwarka kan ka zo ka gyara wani rayuwarsa. Mu mun wuce wannan level din da wani zai ajiye mu yana gaya mana kaza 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 kaza, bayan kila in ka bincika abin da mutum yake aikatawa ya fi kai wanda kake yi. Ni rawa nake yi, Allah kaɗai ya san mutum me yake yi a duniya. Wani ma kila abin da yake yi wala kare ma ba zai ci ba. So ka ji da rayuwarka ko ji da rayuwarsa. Bai dace a matsayinka na babba ba, kana da shekaru, ka zauna kana shiga sabgar yara. In ma yaro ya yi abu, kana kai a matsayinka na babba kana gan zaka iya hana shi, so ka
Baya ga wannan, Sumayya hankalinta bai kwanta ba sai da ta nemi lambar wayar Tsakar Gida, inda ta yi mana ƙarin haske kan alaƙarta da Muhammad Lawan game da musanta batun cewa ba da sanin mahaifinta ta shigo harkar ba, da sauran wasu zantuttuka da kunnen ku zai jiye muku. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yar uwa, gida aika.
Na wuni.
Lafiya ƙalau, ya gida?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Lafiya alhamdulillah. Umar ne na dawo.
Hmm?
Umar ne da kika kira ni yanzu na ce zan kira ki ne sallah.
Ok, wanda na kira ka ko?
Eh.
Daga wannan tsakar gida ko?
Na'am.
Ok, so na ga posting ɗinku.
Na'am.
Don ɗazu da asuba na tashi ƙarfe 4 na tashi ne sallah, na fila zan yi sallah. Kawai sai bayan na gama sallah ina jira a tada asuba, sai na ɗan buɗe waya na haka.
Na'am.
Sai na ga abin da kuka sa.
Eh.
So sai kuma ɗazu sai na kira yaya wannan, sai nake mishi magana, sai nake ce mishi su kai ka sani ni duk abin da nake misali ina yi ne ko nishaɗin kaina ba don wani ba.
Gaskiya ne.
Saboda majoritin abin da nake yi a cikin gida nake yin sa.
Gaskiya.
Sannan ni a gani na da a ce mace kina yawon zuwa gurin wancan ko kina zuwa join kuna sheƙe ayoyinku. So gara a ce ki yi ma kanki creating wani abu wanda ko yaushe zai dinga sa ki nishaɗi a cikin gida, zai mantar da ki wata, saboda kai ka sani a rayuwar da ake ciki.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Duk mutumin da ya shiga harkar fim, abin da duniya take ɗaukan shi ɗan iska ne.
Na'am. Haka ne gaskiya.
Wani ma bai kai ya maka magana ba, kafi ƙarfin abu, amma zai gaya maka magana a kan shi.
Haka ne kam.
Da ku da kuke harkan YouTube da mu da muke yi duka ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na gane, ina fahimta.
Yawwa, sai nake mishi magana, na ce mishi ni ko da na shiga fim mahaifina ya san wace ce ni.
Gaskiya.
Sannan sunan da ya buga a jarida sunan wan mamana ne.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Dan shi bai gama sanin wace ce ni ba, saboda shi an haɗa da shi ne dalilin siyasa. Lokacin na yi wani aiki ina so in ga wani in bashi, sai wani sai ya ce mun bari ya haɗa da uban gidan shi mu yi magana da shi, ko da in gaya mishi cewa za mu yi presentation, za mu kai mu 'yan makaranta ne daga makaranta, ce mishi to. Na mishi magana da sauransu, sai na fahimci cewa kamar baya so. Irin ko ya kira ni ba maganan da ya kamata mu yi ba shi yake mun ba, irin zai gaisa ita mun labarin ai siyasa wancan kaza wancan kaza, irin kamu kamu dai na irin abin da bai shafe ka ba.
Na fahimta.
To sai ya ji muryan sista na, da ya ji muryan sista na wata rana irin yana kira kullum ba zai kira ni kamar sau uku sau hudun nan.
Na'am.
Sai ya ce wannan wace ce? Sai na ce mishi yaya ta ce. Sai ya ce ina son ta.
To.
Sai na ce aurarta za ka yi? Sai ya ce min eh ina son ta zan aure ta. Sai na ce matan ka nawa? Sai ya ce yayi aure wata 6 da auren shi sun rabu da matan shi. Na ce wata 6 ko tariya ba ta yi ba. Na ce wannan wani irin aure ne a ce ka yi aure ko tariya mace ba ta yi ba ka sake ta. Ya ce eh ai abin da yasa suka rabu tana gidansu ne bai gama gida ba da sauransu dai wannan ya raba sun ce Allah ya sauke. Ce yanzu yana so ya aure ya auri mata mai mutunci. Na ce to ga yayata in zaka tunda ka ce kana so zan mata magana. Har irin tana nuna min ita fa ba ta so da sauransu. Sai ya ce ki in kin ga ya miki walillahi alhamdu, in bai miki ba sai ku rabu. Ai haka rayuwa in mutum ya zama maka da maganar da ba shi ba sai ka fita a sabgar shi.
Gaskiya ne.
Na ce mun ko to na ba shi lambar ta suka ci gaba da magana, irin in ya kira ma zai tsokane da haka dai da haka dai har ya zo su ɗaya gidanmu, gidan da nake a Kano. Da ya zo suka gaisa, irin ya tashi irin ka gane da ya zo irin kamar ka san irin like mutum a ce dan ƙarya. So in ya zo zai ce maka kazan shi kaza ne, kazan shi kaza ne. So yana irin wannan maganganun sai na ce mishi kaga ko ma dai me kayan ka ko kuɗin kayan ka mu bai dame mu ba. Saboda ba buƙatan kayan ka muke yi a nan ba. To da Allah ka daina ma mutane wannan, ko ka sa yadi shaddan da kowa ma zai iya sa shi a gari, ka zo kana ce mutane shaddan ka 100,000 kaza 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 bai dace. Menene din wannan din shi kamar lafiyar ɗin nan da ake sawa ba ko wani abu nashi na zinari ne na me, na ce duk bai dace ba.
Gaskiya ne.
A gane?
Na'am, ina jin ki.
So sai muka yi wannan muka gama, irin sai ga kamar ina mu'amala da yan fim.
Na.
Sai yake ce min da lokacin ma ina industry ko da ya ce yana son ya tafi. Sai yake ce min ina son in shiga fim ne, kar in shiga fim saboda yan fim yan iska ne da sauransu. Sai na ce mishi kaga ko ina akwai nagari akwai na banza.
Gaskiya ne.
Na in mutum bai maka abu ba rayuwanka ba za ka zo ka ce ya maka ba. Tun da nake a fim ba wanda tunda an ce ko meye ma fuska yake samu.
Gaskiya ne.
Idan zaka duba feji na gaba ɗaya babu inda zaka gani da wani ɗan fim na yi bidiyo na yi posting.
Gaskiya ne.
Duk inda mutum zai duba ko dai ka ga lokal guri ne ko kuma ina cikin ɗaki ne.
Gaskiya ne.
So ya kamata in mutum zai maka abu, in har gaskiya zai gaya mun a matsayina na musulma kuma ajiza, kuma ni mai rauni ce, kuma Allah dai halicce ni tara ce, ba zai in ce na zama goma ba.
Gaskiya ne.
Sai ya mun magana tunda ai yana da number da zai iya turo mun wannan labarin.
Tunda akwai sanayya tsakanin kuma.
Yawa, before in ga posting ɗinka Ai labarin shi na fara gani, sai nake tun da na san irin kamar shashasha ne, like kamar yana shaye-shayen shi, ka gane yadda mutane suke faɗa. So kaga ba zan ɗau abu serious ba tunda su Ummi Rahab wancan ya kai kotu, Nafisa ya kai kotu.
Gaskiya.
So akwai abin da in ba ruwanka ba ruwanka da shi a rayuwanka.
Gaskiya ne.
Sai na kira shi a waya ma, na kira shi ya ƙi dagawa. The same, na zo ina kan hanyar airport daga Abuja zan da Kano, na sake kira ma ya ƙi ɗagawa.
A'a.
Ka gane, sai ya kira ni da wani layi.
Eh.
Wai da wa nake magana.
Na'am.
Ka gane, irin kamar bai san wace ce ni ba, sai na ce mishi wrong number.
Eh.
Ni ma sai na kashe wayana saboda ai ba zai ce bai san wace ce tunda har yana iya ɗaukar hotunan labaran ya turo min a wayana na mutane na kowa da kowa.
Ok, ya turo miki ya turo miki ke ma ke?
Ya turo min labaran, sai na kira shi ya ƙi daga waya.
Eh.
Ka gane? Sai na yi blocking ɗin shi a WhatsApp, sai na yi deleting, sai ga wannan posting ɗin naka na gani.
Na'am. Na'am.
Sai nake ma yaya Ali magana, sai ya ce to in kira ka mu yi magana da kai. Ya ce saboda kin san wani abin da zai maka tunani daban, abin da wani zai maka tunani daban.
Na'am. Gaskiya.
Ya ce ke na sani ko a nace ka gani a rayuwana. Yau namiji Allah ya sani kowa baya wuce kaddararsa, kuma kowa da kalar kaddarar shi da take zuwa mishi a duniya. Na ce wallahi wallahi lokacin da na zo zan shiga fim, a familin mu da yawa ba wanda suka so in shiga fim.
Wannan gaskiya ne.
Kuma da na shiga babana ya san halina. Ka gane?
Gaskiya. Amma a maganarsa ya ce ai ba da sanin babanki ba, kamar yana taya babanki ma ƙoƙar.
So in zan yi abu yawwa, to ai ka gane, shi yasa ai na fito nake ma wannan magana, saboda ko shekaran jiya da na yi magana da babanmu, irin nake mishi magana akan wani kamar yana so ya mun like maganan iskanci dai haka.
Na'am.
Sai nake gaya babanmu, sai yake ce abin da ya sa mutane za su dinga miki wannan maganganu saboda kin shiga fim.
Eh. Allah sarki.
Ka gane? Sai na ce ma babanmu ba haka ba ne, na ce wallahi ɗan iska ko a ina ɗan iska ne. Na ce wallahi wani ko babu fim zai gaya miki.
Gaskiya.
Na ce yau baban mace nawa ce a gidan take zuwa ta yi abin da bai dace ba a rayuwanta.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Na ce kai ka sani in zan yi abu wallahi zan je in kwana da wani sai na zo na gaya ma. Saboda ba zan iya yin ba ne ba.
Gaskiya.
Na ce kai ka sani.
Gaskiya.
Tunda har ka iya bari na na shiga, ka san me zan iya yi kuma ka san abin da ba zan iya yi a rayuwana ba. Na ce so na gama wannan kawai sai gashi ana ta kira na. Za ka taɓa yin abu duk ɗan arziki da yake magana ina da ilimi ko me, na san me haƙƙin iyaye.
Gaskiya ne.
Kuma ba zan taɓa zuwa yau babban baƙin cikin iyaye, misali gara a ce ina rawa da a ce yau an ganni gurin wancan, da a ce ina lesbian, da a ce ina shaye-shaye, da a ce ina yawon joint.
Gaskiya. Tabbas. Gaskiya.
Ni ko wannan a ra'ayina gara wannan.
Allah sarki. Gaskiya.
Sannan in har wannan laifi ne, misali a zanni na yi laifi, so ya kamata in mutum yana son ya gaya maka gaskiya. Ko ranar da yayata take magana ta ce kin ga wannan abun ba girman ki ba ne ba. So like wanda ba su kai su gaya miki magana ba za su zo su gaya miki. Su ce miki kaza, su ce miki kaza.
Gaskiya.
Sai na ce mata haka ne. Na ce insha Allah ma ne na daina. Ta ce yauwa kanwata, ce na gode. So in har zaka iya ce ma dan uwanka, saboda in har zaka iya daina abu, in zaka daina abu a rayuwanka ka daina shi dan Allah. Kuma duk abin da zaka yi a duniya kar ka ji tsoron dan adam, ka ji tsoron mahaliccinka.
Gaskiya.
Saboda shi dan adam ba shi da wutan da zai saka, ba shi da aljanna.
Gaskiya ne wannan.
Amma shi Allah kuma zaka tafi ka same shi ya tuhume ka.
Tabbas.